Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naziru Umar Gumi ke magana akan alƙawalin da ne gashi zan cika. Idan mutum ya zo mataki na farko, ya shiga cikin me sunan abun, ya shiga cikin Gmail ɗinsa. An gane ai. To idan ka buɗe Gmail ɗinka, za ka danna manage your account, to zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan, abin da za ka yi shine ga wurin da za ka zo ka yi adding ɗin recovery number. An gane ai. Za ka zo ka yi recovery na Gmail ɗinka. Bi ma'ana za ka ɗauko wani Gmail personal wanda za ka buɗawa ka saka a cikin nan. Idan ka shiga nan ka danna inda kuka ga aka sa add recovery, da yake wasu da already dama sun riga sun iya recovery, akwai waɗanda ba su iya ba, akwai waɗanda kuma dama already dama sun riga sun iya recovery. Idan ka shiga nan ya buɗe, abin da za ka saka Gmail ɗin da idan aka shiga ainihin Gmail ɗinka za su turo maka mene? Za su turo maka OTP gare sa, za su sanar da kai cewa yes, ga wani yana ƙoƙarin shiga me, wato ainihin Gmail ɗinka. To nan ne za ka saka. Idan ka saka Gmail ɗinka da za su turo ma OTP. Ba na so in shiga ne saboda ba wannan aikin ne kawo ni ba. Abin da ya kawo ni shine zan gwada muku wannan. An gane ai. Personal issues ɗin nan, kuma ga personal information nan, ga security, sign in, ga Google password. To duka ga sunan, duka inda zaka set authenticator. Wa'annan setting ɗin ɗaya, biyu, uku: personal information, security and sign in, Google password. To ba shine nake so in magana akai ba. Wannan third party connection, kun gane ai. Third party connection galibi nan ne link ɗin ko kuma wasu da kai connecting waɗanda suke samun access da kai. Idan ka shiga wannan third party connection ɗin, zai buɗe ma. Bari mu gani, Allah ya sa akwai network, masha Allah. To idan ya buɗe ma, kun gani, idan kuka jawo, kun ga wannan duka na goge duk wani mai alaka da ni, duk wani wanda na san wani link ne, wani mene. Idan ka shiga naka, zaka ga duk wani wanda yake da alaka da kai. Kun gani, ya Facebook ne, Facebook guda biyu, sai mi, sai Instagram Lite, iya su kaɗai ne na bari. Amma idan ka shiga naka, duk abin da ka gani a tanan, duk abin da ka gani a tana, abin da zaka yi, misali bari mu fara da wannan Facebook ɗin na farko, zaka danna shi kamar haka. Duk abin da ka gani, ko mene ka gani, wallahi ko ba na shi ka gani a ko mene, wallahi cire shi. Idan ka danna buɗe, zaka kun ga abin da yasa delete connection daga ƙasa, gashi nan ya sa delete connection that you have with Facebook. To sai ka danna shi. Idan ka danna shi, kaga confirm gashi nan ai, sai ka danna confirm. Masha Allah. Kun gani? Kun gani ya fita. Facebook na guda biyu ne yayi, ɗawan ya fita. Shi ma wannan light ɗin bari in cire shi duka don ku ƙara fahimta yadda abin yake. Gashi nan delete connection daga ƙasa, sai ka danna wannan confirming ɗin. Wannan za ka yi cancel ɗinsa yi. Kun ga Facebook ne ya fita. To duk abin da ka cimma ta nan, zaka ga link ne, menene, ko me ka cimma, kawai deleting ɗinsa. Sannan idan ka kammala, zaka zo ka danna nan hannunku da dama can sama, kun ga wata e can ai. To sai ka danna ta. Idan ka danna ta, sai ka canza Gmail ɗin, ka saka wani Gmail wanda ba Gmail ɗinka wanda kake aiki ba. An gane ai. Sai ka je kan browser ɗinka da kake amfani ita kanka, ta Kiwi browser ɗin. Ita Kiwi browser ɗin, sai ka ta ita ma kai mata haka nan. Ka danna nan inda ka ga alaman can daga saman nan, ga alama a can yau, wato Gmail ɗin kenan. To sai ka ce ita ma browser nan, Kiwi browser da kake amfani da ita ma, sai ka danna, sai ka canza. Abin da za ku yi kenan. Don Allah ku je ku yi, kowa Allah ya tsare masa kayansa. Wannan kenan. Naziru Umar Gumi ke magana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.